Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Muharram na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1440, wanda ya daidai da 14 ga watan tara na shekara ta 2018 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba za ta tattauna daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone 3 nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja shine bayani akan matsayin watan Al-Muharram, wanda yake watan farko wanda muke cikinsa na kalandar musulunci. Ya ku musulmi, ya dace ga kowane musulmi ya tuna falalan Allah maɗaukin sarki da ya yi a kanmu na kasancewa mun halarci watanni ko kuma lokuta na haji, kuma mun halarci Allah ya nuna mana ƙarshen lokacin na wannan shekara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukan da muka gabatar, kuma ya mana afuwa a kan kurakurai da muka gabatar. Allah ya yafe mana. A yanzu muna cikin watan Allah da ake ce ma Al-Muharram, wanda yake wata ne mai girma, ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma, yana da falala mai yawa. Sa'an nan kasancewarsa ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma, dangane da su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa adadin watanni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine watanni guda 12 tun a cikin littafin Allah, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Sa'an nan daga cikinsu akwai watanni guda huɗu waɗanda yake masu alfarma. Allah ya ce kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni. Abdullahi ibn Abbas, Allah maɗaukin sarki ya da su shi da mahaifinsa, ke cewa faɗan Allah maɗaukin sarki da ya ce kar ku zalunci kawunanku a cikinsu yana nufin ai a cikin watannin gabaki ɗaya su 12. Sa'an nan sai ya keɓe guda huɗu da muhimmanci na musamman, ya sanya su watanni masu alfarma, ya girmama alfarmansu. Sa'an nan ya sanya cewa aikata zunubi a cikinsu yana da tsanani, yana da girma. Sa'an nan ayyuka na ƙwarai suna ɗauke da lada mai girma idan mutum ya a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin falala da Allah maɗaukin sarki ya keɓance shi wannan wata na Almuharram da shi, da ya sanya shi mafifici a cikin watanni masu alfarma ɗin ma guda huɗu. Bayan guda 12 da Allah maɗaukin sarki ya ce shi ne adadin watanni a shekara, sa'an nan ya ce guda huɗu masu alfarma, aka girmama aikata zunubi a ciki, sa'an nan aka girmama ladan ayyuka na ƙwarai. To a cikin hudun ma shi Almuharram shi ne kuma mafi falala daga abin nan daga cikinsu. Ibn Rajab, babban malamin musulunci, ya ce malamai sun yi saɓani dangane da cewa shin wane wata ne ya fi alfarma ko kuma yake da ya fi fifiko a cikin watanni na musulunci. Sai Alhassan da sauran manya-manya daga cikin magabata suka ce mafificin wata shine watan da ake ce ma watan Almuharram. An ruwaito daga Wahab ɗan Jarir daga Alhassan yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe shekarar musulunci da wata mai alfarma, ma'ana farkon wata na kalandar musulunci shine Almuharram, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Sa'an nan ya rufe shekarar musulunci, ma'ana watan ta na 12 shi ma wata ne mai alfarma. A sannan ya ce babu wani wata a shekara ta musulunci in ka ɗebe wata Ramadan wanda ya kai girman watan Almuharram, ma'ana wannan wata da muke cikinsa. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓe wannan wata da shi na falala, na cewa ana son a yawaita yin azumi na nafila a cikinsa, saboda hadithin da Imam Muslim ya fitar cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafificin azumi baya ga azumin watan Ramadan to shine azumin da ake yi cikin watan Allah da ake kira Al-Muharram. Al-Imam Nawawi a sharhin sana Sahihu Muslim yake cewa da aka ce shaharullah, ma'ana watan Allah, ma'ana jinginawa ce domin wato girmamawa, wato an jingina watan zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kai ka ce kamar shi kaɗai ne watan Allah daga cikin waɗannan watannin. Domin me? Domin ya zama cewa kowa ya san cewa watan mai girma ne, kamar yadda ake cewa ɗakin Allah. Kun ga daga cewa daga jingina shi ga Allah, ɗakin ya zama yana da falala ta musamman. Kamar yadda aka ce taguwar Ubangiji, naqatullah, da kuma sauran ire-iren waɗannan abubuwan da aka jingina su ga Allah madaukin sarki. Saboda aka jingina shi da aka ce shaharullah al-muharram yana nuna girman da yake da shi a gaba ga Allah madaukin sarki. Shi ne mafifici daga cikin watanni, sa'an nan kuma mafi ɗaukaka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin falalan shi watan al-muharram hadithin da Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya ruwaito, ya ce wani mutum ya zo wajen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wace irin nau'in sallah ne mafificiya, wace sallah ce tafi falala in ka cire sallah ta farilla? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sallar da tafi kowace falala baya ga sallar farilla ita ce sallar da mutum zai yi tashi a cikin dare ya yi. Sannan na'am, ya ce sallar da tafi falala bayan maktuba, na bayan ta farilla, shine tambayansa. Ya ce manzo sallallahu alaihi ya amsa masa cewa sallan da mutum zai tashi cikin dare. Ya ce to wani azumi ne ya fi kowane irin nau'in azumi falala bayan na Ramadan? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya ce masa yin azumi a cikin watan nan da kuke kira al-Muharram, yin azumi a cikin watan Allah wanda kuke kira mai, wanda kuke kira al-Muharram. Ya ku musulmi, yana daga girman falalan shi wannan wata na al-Muharram cewa a cikinsa ne yinin Ashura yake, ma'ana ranar 10 ga wata, wanda a wannan yinin ana son mustahabbi ne wato musulmi su yi azumi a cikinsa, kamar yadda ya tabbata a sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da lada mai girma. Manzo sallallahu alaihi ya ce ana kankare ma mutum zunubin shekarar da ta gabata a sanadiyar shi wannan azumi na abin nan na Ashura. Sa'an nan a wannan yini na 10 ga watan Almuharram, a yinin ne Allah maɗaukin sarki ya bayyana gaskiya, ya fifita gaskiya akan ƙarya. Ranar ne Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da Musa alaihi salatu wassalam daga sharrin Fir'auna. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki kuma ya halakar da maƙiyin Allah, wato abin nan Fir'auna. Sannan Abdullahi dan Abbas har yanzu, Allah maɗaukin sarki ya da su shi da mahaifinsa, yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya zo Madina, ma'ana lokacin da ya hijira, sai ya samu Yahudawa a Madina suna yin azumin ranar 10 ga wata, ma'ana ranar Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, menene wannan yinin, ko kuma meye matsayin wannan yinin da kuke yin azumi a cikinsa? Sai suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan yini yini ne mai girma, yini ne da Allah maɗaukin sarki ya tseratar da Musa alaihi salatu wasalam da mutanensa daga sharrin Fir'auna. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya halakar da Fir'auna da mutanensa. A sanadiyar haka, shi kanshi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya azumci ranan domin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka shi ya sanya mu ma muke yin wannan azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan haka ne kuwa, mu ne muka fi cancanta, mu ne Musa alaihi salatu wasalam ya fi zama namu fiye da ku. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumin wannan shekaran ranar 10 ga wata na wannan shekara. Sa'an nan ya umarci musulmi cewa su azumci wannan yini na 10 ga Al-Muharram. Baya ga haka sai aka ba manzo sallallahu alaihi wasallam labari cewa ai yini ne wanda yake Yahudawa da Nasara suke girmama shi, suke ba shi wani muhimmanci na musamman. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, to idan Allah ya kai mu shekara ta gaba, to za mu yi azumin 9 ga wata, ma'ana 9 kenan da abin nan da 10, domin me? Domin saba masu yanda suke yin ibadansu. To sai aka tabbatar da cewa shekaran bata zo ba, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka ya tabbata ana yin azumin 10 ga watan Al-Muharram da 9 ga wata. In mutum ya iya yi, to ya yi 9 da 10. In kuma mutum bai iya ba, to ya yi azumin 10 ga wata. To kada ya yi abin nan, kada ya rasa yin shi domin ya samu wannan falala na kankarewar zunubi ko kuma gafarar zunubi da Allah maɗaukin sarki yake yi ma bayansa na shekaran da ta gabata. Allah ya fi mana. Ya ku ‘yan uwa musulmi, to duk da falalan da Almuharram yake da shi, to ita ranar Ashura ba ta da wani matsayi na musamman ko kuma wani ibada da ake keɓance ta da shi na musamman a tsari irin na abin nan musulunci, face wannan azumi da aka ce a yi ga wanda ya samu hali. Amma abin da wasu suke yi na yalwata abinci da yin bukunkuna a ranar abin nan Ashura, da kuma abin da wasu ke yi na nuna baƙin ciki mai tsanani domin tunawa da ranar da aka kashe jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein ibn Ali, har ya zama cewa wannan ranar suke sanya su dinga dukan jikinsu da makami da abin nan da waya da wuƙa da wane ne, jini ya ta zuba domin nuna baƙin ciki. To duka wannan abu ne wanda yake wato ƙagagge, ma'ana musulunci bai shar'anta a yi haka ba. Duk da yake lalle haka abun baƙin ciki ne ga kowane musulmi ta'addancin da aka yi akan wannan babban bawa mai matsayi, jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wato laifi ne mai girman gaske wanda ya sababa ma kowane musulmi baƙin ciki. To amma musulunci bai umarnin a nuna baƙin ciki ta wannan hanyar ba. Saboda haka bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya dace gare mu gabaki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na ƙarshe. Ya ku ‘yan uwa, dangane da kuma abin da ke gudana na taya juna murna, Happy New Year, Happy New Year, wanda musulmi kan haɗu su taya junansu murna cewa mun shiga sabon shekara, ko kuma su aika da saƙo na abin na SMS ko saƙo a WhatsApp ko saƙonni dai kamar yadda ake aikawa a kafofin watsa labarai. To shi kuma wato malamai na wannan zamani sun yi magana dangane da menene matsayin irin wannan. Daga cikinsu akwai a Sheikh Salih ibn Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, wanda ya ce, ban san wani abu da ya zo daga magabata ba cewa wai suna yi ma juna murna dangane da shekara, sabuwar shekara. Ce magabata ba su kasance idan Muharram ya zo su rinka taya juna, oke abin nan, muna taya juna murnar sabuwar shekara, ba sa yin haka nan. Sannan a ƙari akan haka ma, magabatan gabaki ɗaya ma ba su ɗauki Muharram a matsayin watan farko na kalandar musulunci ba sai a lokacin khalifancin Umar bin Khattab. Ma'ana lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama ba a ƙirga Muharram a matsayin watan farko. Lokacin Abubakar ma ba a ƙirga shi a matsayin shine watan farko, sai lokacin khalifancin Umar radiyallahu anhu sa'an nan ne aka fara yin wannan.
Sa'annan wanda daga cikin malaman, a Sheikh Salih Fauzan, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa lafiya, yake cewa ba mu san wani asali, ba mu san wani abu da ke nuna asalin wato yi taya juna murna a abin a farkon kowace shekara da kuma tara tarurruka da wa'azuzzuka da taya murna da sauransu. Amma abin da sananne shine cewa an sanya tarihin wato shekara ta hijira domin tantancewa tsakanin wato hulɗoɗi da mu'amaloli, domin ya zama cewa an san cewa abu kaza rana kaza ga watan kaza aka yi shi. Wannan shine dalilin da ya sanya domin a mayyaze a abin nan a tantance. Wannan kuma ya faru a lokacin Umar radiyallahu anhu, a lokacin da daular musulunci ta ƙara faɗi, ta yi abin nan, ta yi yalwa. Saboda haka nan ana samun wato mu'amaloli daga ƙasashe da kuma musulmi tsakaninsu. Lokacin nan sai Umar, Allah maɗaukin sarki ya da shi, sai ya tara sahabbai, sai ya shawarce su akan tsara lokaci ko kuma watan farko a musulunci, wanne wata za mu ɗauka a matsayin watan farko a musulunci. Sai sahabbai suka yi ittifaki cewa a ɗauki watan Almuharram a matsayin shi ne watan farko, domin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wato daga lokacin ne aka fara kirgan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Muharram farko, sa'annan Zulhijja watan abin nan watan ƙarshe. Sa'annan sai ya zama cewa sai suka karkace, ma'ana sai suka bar tarihi na miladiyya wanda ake ƙirga su Januwari su zuwa Disamba, suka bar shi, duk da yake tun a lokacin akwai shi ana kirgan shekaru da shi, sai suka koma ƙirga ta hanyar hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, mu yi koyi da annabin mu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, mu zama masu yin hijira daga aiki na kafirci zuwa ga imani, mu hijira daga aikata sabo zuwa ga da'a, biyayya ga Allah madaukin sarki, mu yi hijira daga bid'a zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan mu hijira daga haram zuwa halal. Domin abin da ake cewa hijira, hijira bata takaita na cewa mutum ya bar wani gari zuwa wani gari ba. A'a, hijira daga aikata sabo yana daga cikin manya-manyan nau'i na hijira, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi musulmi na gaske shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga sharrin abin nan harshensa da kuma sharrin hannuwansu. Ma'ana baya yin magana wanda yake na muna nasu ko masu sharri ko masu kazafi ko wani abu, sannan baya amfani da hannunsa domin cutar da su. Sa'an nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai hijira na gaske shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon ƙaurace ma dukkan abin da ya haramta, ya ba mu ikon yin aiki da umarninsa tabaraka wa ta'ala.